Yanzu wannan kun gani, les propagandistes français là, su daman ka san ils sont champions à ridicule les Français. Su ba su da wani abu in ba propagande ba, matsorata. Yanzu kuna ga les analystes là abin da suke cewa, wai le maula kaza. Su da kansu yanzu sun yarda akwai wata force da take riƙe da Iran. Wace force ce? Allah ne. Su da kansu kafirai sun fara ganin akwai wata aya cikin wannan yaƙin da Iran da Isra'ila da Amurka. Ba wanda ya tsammani Iran za ta yi sati guda Amurka da Isra'ila ba su shahe ta ba. Babu. To wannan kadai aya ce ta Allah ga musulmi, kuma musulmi ya kamata ya alfahari da Iran. Saboda Allah ya gwada maka addinin ka gaskiya ne. Kafiran nan, yanda Allah ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, tana nan. In kun tsaya bisa kan digadigen ku, kun tsaya bisa kan addinin ku. Wanda suka juye baya suka bar addini sai sun walakanta. Ba mun gansu ba yanzu Larabawa, ba ga su nan ba, ga su nan suna kuka yanzu, suna wani addu'a. Ina Allah zai kawo muku agaji? Allah ba zai taɓa kama Larabawan na agaji, billahi lazi. Kaskanci ba su ma fara ganin shi ba wallahi. Yanzu wannan so mun taɓa ne, Iran he ta musu ta lugudan wuta. Yanzu tun da ai Trump yanzu ƙoƙarin su kai ne final blow suke so su ma Iran. Final blow suke so su musu, kutuho na ƙarshe shine final blow. To amma ba za su ci nasara ba. Daga ƙarshe in sun gani abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, Isra'ila tana iya ta jefa wannan bombe nucléaire a Iran. Iran kuma na gaya muku, ba na hudda zaton 90% des chances Iran tana da arme nucléaire, sai dai ba su haɗa su ba ne, amma akwai su. Letan Isra'ila tana jefa mata, su ma sur le champ za su wannan kinsu su jefa musu shi. Za su yi tester kin shi a saman Isra'ila. Ils ont ça mais ils n'ont pas testé. Akwai wani yan chimiste là, yan gashi da suna wanda yayi chimie nucléaire ne, na tura muku wanda suke jin anglais, kamar irin su Ahmad, irin su Muhammadu, irin su gashi da suna Lawali Isa. Na tura waɗanda suka samu dama su shurara su ji abin da ya huɗu. Yace Iran, ya ce tana da tuna arme nucléaire. Kamar yadda kullum ne ta bayanin cewa ya za a yi Iran musulmi ne, masu ilimi ne. Akwai abin da ake ce ma taƙiyya a cikin addinin musulunci, ba yanda wani malami zai baka fatawa. Suna da wata mummunar aƙida da ake ce ma taƙiyya, yaƙi ɗan yaudara ne, in ji manzon Allah. Ya ce a bakkan adawa ba a ba su sirri gaba ɗaya, za a kwatanta musu abin da ba haka ba ne. To wannan shine Iran ta yi, cewa ba ta san arme nucléaire. Amma ai musulmi ba jahilai ba ne. Ya za su yarda in sun san za a zo a kashe su, sun san kuma in baka da arme nucléaire a duniyar wannan ta kafarai, to za a iya shahe ka. Iran ta yarda ba ta da arme nucléaire? Ba zai taɓa yiwuwa. Iran suna da. Amma ku tsaya ku gani, Isra'ila ta jefa musu, tana jefa musu, Iran za ku gani, za ku ji labarin tana da arme nucléaire. Wannan ni bin hudda wani shakku a game da Iran arme nucléaire kinta, saboda musulmi ba jahili ba ne. Yanda suka yi developing kin technology kin nan, za su tsaya su manta ba su yi arme nucléaire ba? Ina suka samu technology? Yanzu a duniya, même les analystes américains, les géostratèges suka ce babu duniya inda akwai wani des scientists en matière de technologie militaire comme l'Iran. Babu. Ya aka yi? Sun karanta Suratul Hadid, sun karanta ayoyin Ubangiji, salon yaƙi na manzon Allah ne suka yi, shi yasa suka yi wannan axe na résistance kin nan. Yanzu ba axe de la résistance suke nan suke ta lugudan wuta Isra'ila ba? Yanzu ba ga Yemen ta shigo yaƙi ba, za su rihe Bab el Mandeb? Yanzu ba sun yi encercler kin abakan adawa ba? Iran ta yi kiran wannan axe de résistance kin nan. Su suka ba su technology, su suka taimaka musu. Yanzu ga Yemen nan, Saudi Arabia da coalition otanienne shekara 8 suka yi ba wani musulmi da kaji wancan ɓangare namu suna magana zaluncin da aka ci ne Yemen, saboda kwakwalwarsu da aka wanke. Shekara 8 suka nemi su kawo ƙarshen Yemen, ba su kawo ba. Bayan hakan ga da Trump ya zo ya shiga yaƙi da Yemen, bai kai labari ba. Wajen kusan 3 mois Yemen suka rihe Bab el Mandeb da ƙarfi, suka yi capituler. To yanzu ma déjà kowa ya san les États-Unis et Israël, donc ils ont suivi une gashi da suna un échec, gashi da suna une défaite monumentale. Ba wanda ya taɓa tsammani Amurka da Isra'ila za su ɗauki sati guda da Iran, amma yanzu ga su suna nan défaite iri-iri. Iran tana musu infliger, Iran ta musu infliger kin défaite kin da ba su taɓa tsammani za su yi. Kenan wane ne aux commandes yanzu? C'est l'Iran qui est aux commandes, parce que si les États-Unis est la puissance mondiale, l'Iran ne peut pas fermer donc les détroits de Hormuz. Kenan kowa ya san yanzu ƙarya ce, c'est du bluff. Yanzu wannan hégémonie américaine ta zo ƙarshe. Kamar yadda nace, Trump, il va anticiper le déclin de l'empire américain. C'est ce qui est en train de se passer. Ko ba haka ba? Fashin baki da na yi, zaɓen Trump abin da zai yi, zai ka yamutsi a duniya, iya ka yaƙin duniya na uku. Hanyar muke bi yanzu. Wayansu analyst na ce muku sun ce an shiga mayakin duniya na uku.
Wallahi. To Allah kiyaye. To dan haka Saudi Arabia ba su fara kuka ba. Wallahi ba su fara kuka ba. Tunda yanzu Trump ƙarshen ta a yanzu shirye-shirye ne suke. Ba wai da ya ce ya ba da kwana 5, kwana 5 ya ga ba su isa, shirye-shiryen su baya isa. A zo a yi negotiation. Iran ta ce babu negotiation. A yi negotiation a komo gidan jiya, suka ce sun kare. So biyu aka zo ana zaman negotiation, Amurka da Isra'ila suna taka wannan shiri da ake so a yi. Ana cikin negotiation suka kai musu hari na farko. A yanzu wannan ana cikin negotiation suka kai musu hari, Iran ta ce ta kare. Wannan shirmin ba za ta kara bai. To kun gani, Iran ba za su taɓa yarda, saboda sun san a cikin Qur'ani Allah ce in mutum ya maka ba daidai ba, ka mishi ba daidai ba. Abin da ya utiliser, kai ma ka yi utiliser. Iran za su zama na basu da arme nucléaire? Haba, sun karanta Qur'ani fa. Shi yasa muke ce ku riƙa ka Qur'ani, rapport kin Qur'ani da abin da yake faruwa a duniya. To yanzu musulmi ba a koya musu wannan ba, babu wannan methodology kin. Qur'anin ma ba a fahimta in an karanta ta. To don ku wannan shine matsalar ta musulmi a yanzu. Amma Qur'ani in ka santa ta gaya ma komai. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in. Mun sabko ma Qur'ani ta kasance amsa duk wani abu da zaka nema a duniya, sai dai in dai kai ƙaramin, aka ce ƙaramin sani kunkumi ne. Wanda bai san Qur'ani ba kuwa, vraiment kakka sa shi cikin wai masani. Tunda a yanzu nasaru abin da suka sa ma musulmi jiya a lokacin da aka zo colonization, aka rushe addini, aka rushe waye, sai aka nuna an ce malami ne ya ce jahili ne. Kawai mai ilimi shine wanda ya tahi lakwalkin turawa ke turanci. Su kuma wannan su ne katan jahilai. Duk wanda bai da Qur'ani bai san wahayi ba. In kana neman katon jahili ka ajiye shi a nan. To wannan shine. Eh, wannan a haka ne. In baka san Qur'ani ba, to kakka ce wannan kana da wani ilimi kwa. Eh, amma Qur'ani kana karanta ta, kana attadabbur a cikin ta, zaka ga ilimi lalle, tunda wannan wahayi ne daga Allah ne. Ba ɗaya ba yake da wani ɗan adam ne, théorie kin ɗan adam ce. Ba a samun kuskure. Wahayi ne. To don haka Iran ba za ta yarda ba ta jefa kanta cikin halaka, tunda ta sani a Qur'ani Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka. Iran za ta yarda ba ta da arme nucléaire ta taba Amurka da Isra'ila? Haba da Allah. Ai wannan ba sai wani analyst ya gaya mini ba, ni da na fahimci Qur'ani kuma na fahimci Iran, na karanci Iran du fond au comble, na san Iran ba su yi testan arme nucléaire ba, mai suna da ita. Amma wannan abubuwa, Allah kiyaye, wayannan 'yan kwanaki za su gwada mu. Allah ya kawo sauƙi dai a duniya kawai muke fata. Amma ƙarshen ta yanzu Amurka, tunda na san guerre conventionnelle, wallahi ba su iya cin Iran da yaƙi. Daga ƙarshe arme nucléaire za su ce su yi utiliser, ko ita ko Isra'ila, dan ka a ce duniya a ga sun yi kumya, su yi irin na Nagasaki da Hiroshima. In suka yi shi kuma, Iran yanda za su jefa mata arme nucléaire hita jefa, sai dai a yi mutuwar kasko. Wannan shine. Kuma Allah zai ba Iran nasara. Kafiran wannan insha Allah ƙarshen su ya zo. Iran tana nan gashi jiki, na gaya muku za ta ji jiki, za su ci gaba da mata ɓanna. Me daga ƙarshe abin da kawai nake gudu su yi utiliser ke arme nucléaire, amma guerre conventionnelle wallahi ba su iya cin Iran da yaƙi. Iran wannan yaƙin ta shirya ma wannan yaƙi tun da aka yi attaquer Iraq. Tun da aka yi attaquer Iraq, ya de cela 23 ans ou 24 ans da Iran take shirye-shiryen wannan yaƙin. Kuma Amurka ce take ma tanadi, ba Isra'ila ba, dan ta san ta haƙarhin Isra'ila. To Allah ya sa mu dace, Allah kama mu. Allah ya taimaki musulunci da addinin musulunci, kaskanta manahukan musulmi da kafarai da Yahudawa duk inda suke a duniya. Amin. Ku ce amin. To Allahumma amin. Assalamu alaikum. To wannan bidiyo da na tura, kamar yadda na ce wa'yansu bidiyo in ina tura su c'est en connaissance de cause, dan kai su ɓace mun tana wata ran ina so in yi tarjama a saman su ko in yi tambihi a game da su. Wani za su iya saba ma ra'ayin shi. Eh, to dan haka kamar yanzu a cikin halin da duniya ta samu kanta, musamman duniyar musulunci. Shi wanga babban sheikh ne, kowa ya san shi. Eh, don ka ba sai na faɗi sunan shi ba, kowa san wane ne, ko muryar shi aka sa ko yara kankana sun sani. Eh, don haka shi yanzu wannan sai yan activist Saudiya abin da yake hodi, shi wannan iya ta addu'a ne, iya ta addu'a kamar irin yanda gidan Saudi suke sa a zo a yi ta addu'a. An sa su su yi addu'a bisa kan wannan bala'i da yake faruwa a Saudi Arabia, wannan hare-hare don wannan missile da Iran take tura musu. To yanzu ana nan ana ta addu'a, Allahumma ansurna ala man itada alaina, Allah ka ba mu nasara a game da wanda suke mu ta'addanci, wanda suka zalunce mu, wanda suka yi waye, kamar yadda kullum ake. To Allah shi ba azzalumin sarki ba ne. Ka shekara kana addu'a, in kai azzalumi ne Allah bai karɓata, bai karɓata. In Qur'ani zaka sabke kai ta addu'a, amma in kai ka zalunci wancan, wallahi wancan ko bai addu'a Allah zai iya saka mishi. Ko ba haka ba? Allah ba azzalumin sarki ba ne. A inna Allaha la yazlimuna nasa shay'an, Allah bai zaluntar mutane komai, walakin nan nasa anfusuhum yazlumun, sai dai su mutane suna zalunta kawukansu ne.
In ka zalunci kanka kwa, to shikenan zaka ga sakamako ko a nan duniya ko a lahira. To shine ce Allahumma ansurna ala alaiman, kenan wai Allah ya baku nasara a bisa kan suwa? Yace kun damu da Islam, kun damu da musulunci. A lokacin da kuke zawa kuke faɗakarwa, kuna faɗakar da su waɗannan azzaluman sarakan na Saudiya da alaƙarsu da Amurka ko da Isra'ila. A yanzu za ku zo ku yi kuka ku ce wai Allah ka muku agaji. Wani agaji Allah zai ka muku? Abin da yake faɗi ne, wanda suke jin Larabci a nan suna iya su tarjama. To shine ya ce Allah ya baku nasara bisa kan suwa? Suwa kuke so Allah ya baku nasara? Amurka? Ai ba da Amurka ba suke, da Iran suke. To Iran kuma duk duniya wanda ma ba musulmi ba, a nan Amurka ma Kirista suna roƙon Allah ya ba Iran nasara. Saboda ko wanda bai da hankali ya ga abin da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, an san an zalunci Iran shekara 47 tun da aka yi revolution ake cin zarafinsu, ake cin zaluncinsu. To yanzu lokaci ne ya zo wanda Allah zai ba su nasara da duk munafukai daga cikin musulmi Allah ya bayyana su, waɗanda a da ba a gane ba da munafukai ne, amma a yanzu ga su da rigar musulunci da siffa ta musulmi, amma ba sa neman su taimaka ma addinin musulunci ko su ɗaga tutar musulunci a duniya. To wannan shine. Shi kuma Allah bai ya sake halayyar ko ya sake yanayin waɗansu mutane ko wata ƙasa sai in ita ƙasar ta bi Allah ta sake da kanta. Shine inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ita ce gaskiya. Ga Qur'anin ana karanta, ba aiki da ita. Ko Qur'ani sai dai a qira'at, qira'at, ai ta qira'at, qira'at, amma ba a sa ta cikin aiki. Aljanna kuma ana shiga ne da aiki, ba kaɗai ka karanta Qur'ani ba ka aiki da shi ba. A innal ladzina amanu wa amilu salihati, ko ba haka Allah faɗi ba? Ni na faɗa. To wannan shine abin da muke so musulmi su gane. Wannan yaƙi ne ake, addinin musulunci ne ake ma yaƙi. To amma kafirai da suka san ita Saudi Arabia ba ta representing kin yanzu musulmi, ba su ba ne abakansu, ba da su aka yi accord d'Abraham ba. Accord d'Abraham wa normalisé avec Israël. C'est quoi la normalisation avec Israël? Isra'ila ta yi project ƙinta, projet ƙinta na Grand Israel, ta shahe duk ƙasashen musulmi a gaban idan musulmi. Iran ta taka musu birki, ta yi créer kin Axe de la Résistance. Wannan Axe de la Résistance kin, Iran ta yi réfléchir da kyau, ta san wannan lokaci zai zo. Yanzu ba gashi ba. To wannan salon yaƙi na manzan Allah ne Iran suke bi. Su wa'ancan sun damu da salon yaƙin manzan Allah, ba abinci ba suka sa gaba, da mata da shaye-shaye da raye-raye da a ɗauki takobi ana wani rawa, shine symbole kin Saudi Arabia. Ba wani yaƙin da suka je suka yi, suna nan. In ba yaƙin da za a je a ba da aƙida, musulmi ya kashe musulmi ba, babu wani aƙidar da zaka gani a ce na kishin musulunci, a taimaka ma sauran ƙasashen musulmi masu rauni. To dan menene yanzu kukan mi za su yi? Wannan ba su gaba komi ma, kaɗan suka gani. Saudi Arabia sai an yi libérer ƙinta, an kawo musulmi masu bin sunna ta gaske ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda za su kasance duka an haɗa kan musulmi. A lokacin nan musulmi za su ci nasara. Kuma a yanzu duniyar musulunci ba wata ƙasa wadda take da ƙarfi na soji kamar Iran, wanda sun tsaya sun bi abin da Allah ya ce, abin da za su yi zama da kafirai. Iran ta karance shi ne a Ƙur'ani: wa a'iddu lahum mastada'atum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Iran ta bishi, su suka tsaya suka ba Amurka, suka ce sun yi tawakkaltu ala Amurka. Eh, ba su yi tawakkaltu ala Allah ba, sai suka yi tawakkaltu ala Amurka. To Amurka yanzu sai ta kare su. Wannan Allah ne yake gwada musu aya, amma sun gaza ganewa. Kuma daga cikin malaman da suka kwankwaɗi irin wannan aƙida, su ma sun gaza ganewa da mabiyansu. In kai magana ya ce kai ka zama ɗan Shi'a. Yau ake cewa na zama ɗan Shi'a yau ne. To amma a yau daga cikin waɗanda da suke suka su suna cewa ɗan juma da ɗan juma ne, akwai wanda sun ɗan fara wayo, sun fara dawowa. To mu dai a bisa kan wannan al'amari yanzu muna bayan Iran, tunda dai ko ma ba komi ba, su dai musulmi ne. A yanzu sun yarda musulmi ne, a da ba musulmi ba ne. Sun sake fatawa. Za ku zo gurin irin fatawar mu insha Allah. To Allah ya kama mu. To wannan shine abin da ya faɗa. Yace kuna Allahumma ansurna ala man a'adana. To su wane ne man a'adana kin? A ala man itada alaina, suwa suka muku ta'addanci? Amurka ce, Isra'ila ce, amma kuna tsoron su, kamar yanda Sergei Lavrov ya hudi. Sergei Lavrov shine ministre des Affaires étrangères na Rasha. Yace yanda Saudi Arabia da Monarchie du Golfe suke tsoron Amurka, ya ce musu tsoron Allah. Sergei Lavrov ne ya hudi wannan, ba musulmi ba ne. Yace yanda suke tsoron Amurka, bisu tsoron Allah, kuma ni na gani da ido na haka ne.
Saudi Arabia lokacin da na tahi a matsayi na ba Amurke nake. Passport American ma suka gani karkarwa suke sojojin su, sai sun zo sun amsa, su zo su gani su diba, "Hey, this is America. Hey, America, good, good, good." To haka suke. Yanda suke tsoron Amurka, billahi lazi haka ne yanda Sergei Lavrov ya hodi, wallahi ko Allah bisa tsoro. To amma yanzu Shahid na Iran sun hirgita su, yanzu sun koma wai suna addu'a, wai "Allahumma ansurna ala man itada alaina." To ku ka zalunci kanku, Saudi Arabia. To su wa'ansu daga an ce Saudi Arabia sai su ga Makka da Madina. A wannan Najd ne. Makka da Madina daban suke. Statue su daban yake a Islam, ba ɗaya ba ne da wani Saudi Arabia. Wannan mun gaya muku, mun kawo muku tarihin Saudi Arabia. Wayannan les monarchies du Golfe là, Saudi Arabia su suka yi créer su, mun gaya muku renon Ingila ne, Ingila ce ta rene su da Amurka. Sykes-Picot ne, na kawo muku Sykes-Picot Agreement. Wa'annan su kuma wa'anda aka yi créer les années 70, wannan Plan Rogers ne ya yi créer kinsu. Su ne su Qatar, su Emira da wani wane ne. Shekaran jiya aka yi su. Kuma duka saboda cimma wata manufa ne Amurka da Ingila suka yi. Don su kasance wata base arrière ne nasu a can. To amma yanzu lokaci ya zo da za su tashi aiki. Iran ta fara ta da su aiki. Iran yanzu so far ta da wajen 27 bases militaires américaines aiki. Amurka yanzu a otal suke suna lallabewa, kuma Rasha da China duk inda suka samu wani information su gwada musu su ce ga sunan suna wancan otal kin, suna kaza, suna kaza. Yanzu ana hunting kinsu down. Kamar yadda Allah ce ƙarshen duniya Yahuda za su riƙa laɓewa bakin icce ana ce ma musulmi ga wani Bayahudi nan. Ai an fara zawa lokacin an shigo eschatology ko. To sai ka gane wannan zaka gane yanzu abin da duniya take ciki. To Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wat tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila middin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'di, yan uwa na cikin wannan kafa Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina jinjina ta musamman zuwa ga duka malamai na maza da mata da suke cikin wannan kafa. Allah ya saka muku da ɗimbin alkhairi. Kowa na shurari bayanai, bayanai, bayanai masu ƙayatarwa, shawarwari na gari, na kirki, wanda na ci gaban ƙasar mu ce Nijar. Wannan kafa duka wanda suke cikinta 'yan kishin ƙasa ne na Nijar, 'yan neman Nijar ta huta daga cikin ƙalubalen da ta samu kanta ne. To don haka Allah ya saka muku da alkhairi. Alhaji Daura Tankama, na ji maganganunka a game da irin ƙorafe-ƙorafe kuma da irin abubuwa ƙalubale da kuke fuskanta a game da yanda kun jajirce bisa kan harkar sensibilisation wannan da kuke da duka irin sa ido da ake, veille citoyenne da ake yi, kuna veille citoyenne ko a can garin Yamai, kamar yanda duka a sassan ƙasa waɗansu duka suke, kamar can Magariya wajen su Hauwa, su Madam Ghana, duka abubuwan da suke yi can wajen frontière na Magariya da sauransu. Kamar wanda nake faɗi a nan, waɗanda suke hutuwa ne suke bayani, su ne muke faɗi kenan. In na yi zancen musu wasan na Magariya nake magana, su waɗanda nake gani suna hutuwa suna magana, suna faɗin ga abin da suke yi, ga abin da suke yi. Waɗanda kuma hallo suke nan cikin kafa 'yan aduroriya, su ma in sun ce ga abu, ga abu, matsalolin kowa, kowa matsalar ce ke kawowa, amma duka ai horal hulal namu da suke cikin wannan kafa duka tahiyar guda ce ake yi. Kenan kowa kamar wanda ya ga irin matsalar da suke fuskanta a guri kaza, ga korafin da suke fuskanta. Mu mun tashi lokacin da muke bayanin mu ana yaɗa shi ko ina, ko ina da kuka sani Nijar wannan iya tahiya ko ina ne, duk inda baka tsammani wannan fashin baki da muke yi in dai Nijar ne, to zai kai ko ina, zai kai ga magabata, zai kai ga wanda ya kamata ya je a kunnen shi, zai kai insha Allah. Dan haka kamar duk bayanin da za a yi a nan, duk inda kuke tsammani ya kai, insha Allah sai ya kai, in Allah so ya yarda. Dan haka kenan Allah saka muku da alkhairi. Kawai mu abin da za mu ce kuma a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da jajircewa, kuma saƙonku wanda suke tsammani bai kaiwa inda ya kamata, wallahi ku abin ne niya, soyez rassurés, saƙoƙunan duka da kuke bujuro su zuwa gare ni, ni dai abin da ya kamata mi ko kun ji hilin Afirka mu farka, duk bayanan nan na ƙorafe-ƙorafen nan Na yi shi. Hilin Afirka Mu Farka ko in kuka tai ko saman TikTok, kar ka kama mini abin da yake wannan kwa. Za ku iya gani bayani za a yi zai kai wajen 200,000 view. Kenan ka gani a ko ina a Niger zai gama shi. Mutane da yawa ne suke bibiyar wannan. Ko ba basa kan YouTube ba, a TikTok da yake Habibu iya ciccira su, ya ciccira su, ya yi su kamar 7 minutes, 5 minutes, za ku iya samu wanda suke da 140 mil view a kwana ɗaya ko kwana biyu. To mutane suna bibiya, mutane suna bibiya da kyau. Duk abin da ake yin suna bibiya. To Allah ya sa mu dace. Kuma wanda ya kamata su kai inda ya kamata su kai kin, za mu bi hanyar da ya kamata su kai zuwa ga waɗanda ya kamata su ji shi wannan saƙon, insha Allah. To don haka Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya taimaki ƙasar mu. Kamar yanzu irin wannan sensibilisation ai tana da amfani. Yanzu ba gashi ba, yanzu abin da aka turo a cikin kafa, shi wannan bawan Allah da ya je ya yi sonner kin abin ne ya alarme na cewa gashi nan ga mutane nan suspect nan, aka zo aka samu aka daƙile su. To waɗannan 'yan ta'adda inda suka shigo mu garin Maradi, Allah kaɗai san abin da zai iya faruwa. Wa san aniyar su? Allah kaɗai sani. To da cikin addu'ar da ake da sensibilisation kin da ake, shi yasa Allah ke ta tonan asirin su. Duk inda za su je su yi wani abu na mugunta su nemi su yi, sai Allah tona asirin su, a daƙile su, a kama su. To Allah ci gaba da tonan asirin su. Dan haka wannan kamar yadda duka ƙorafe-ƙorafe da na ji, wannan sensibilisation da su waɗannan 'yan ƙungiyar farar hula suke yi, da yawansu daga ciki ba su da wani form, ba su da komai. Kenan waɗanda ya kamata a ce su yi aiki tare da su, su ya kamata a ce suna kama musu. Yanzu kamar wancan da suka je suka yi na tax ne da sauransu, lanho da sauransu, waɗanda 'yan ƙauye ba san ba ma biyan lanhon ya wajaba a bisa kan duk ɗan ƙasa. To kenan wannan gashi da suna direction kin ta impôt, su ya kamata a ce sun yi aiki en coordination avec donc su waɗannan 'yan ADRODEV da suka ta yi taimako ne suka kawo, wanda ya kamata a ce aikin su ne ko agent kin su ne kamata, ba séminaire ba ake biya, a biya kaza, a biya kaza, a je wani atelier da wani wanda atelier kin kawai a birni ne za a je a zamana kawai a yi wani rubuce rubuce a tahi. Gashi can kun bar ƙauye, kun bar ina inda ya kamata mutane su san abin da ya kamata, ba a je aka yi ba, har sun mance da menene tax. To ga wanda suka yi aiki na abin a jinjina musu, a yaba musu, a ƙarfafa musu, a taimaka musu, in sun zo sun buga ƙofa ku sai ku rihe. To ina za ta yi? Ina kishin ƙasa? Babu kishin ƙasa a nan. Wannan aikin ku ne, responsibility kin ku ce. Wani kuma sai ya je aikin da ya kamata kai ya kamata ka je ka yi shi. To wani in ka je ko sannu ba zai ce maka ba, barantana ma ce a'a, ya kamata in za ku tahi ko in kun yi ko damuwa logistique ne dai a hudda. Akwai irin ababen kamar yadda Alhaji Tankama ya ce ya kamata wanda kafafe su riƙa taimakawa bisa kan irin wannan, musamman a cikin wannan halin da muke a yanzu. To amma direction kin da abin ya shafa, su ya kamata a ce ils sont impliqués dans le processus. To amma babu ruwansu. To wannan duka ababe ne, matsaloli ne wanda ya kamata duka za a gyara. Kuma kamar yadda duka bayanin kullum da nake, yadda ƙasar mu halin da take ciki a yanzu, wannan duka za a gyara. Duk wanda suke a ciki suna cikin tahiyar, an ba su des postes de responsabilité et ils ne sont pas des responsables et ils prennent pas leur responsabilité, ah, pour assumer leur rôle. Wannan dole gwamnati za mu ba da shawara, gwamnati ta ɗauki matakai a bisa kansu, tunda wannan kamar sabotage ne na tahiyar da ake, sabotage ne. Irin kuma wannan comportement kin a cikin refondation, sai mutane sun hudda wannan esprit d'arrogance kin wanda kullun nake jan hankali. Abin da yau 'yan Niger, musamman 'yan barikin mu, abin da yake cutar su ita ce arrogance. Daga an baka wani nomination, an ce kai directeur ne, kai DG ne, AD ne, kaza ne, préfet ne, waye, kana mutum simple kawai, daga kaji wannan titre kin an fara sa maka engineer, kawai ka rena kowa, sai ka kan kowa babu gashi. Qu'est-ce qui a changé en toi? Les titres ou quoi? À la différence de ces occidentaux là, à la différence de ces pays waɗanda muke ciki a yanzu nan ga kamar Amurka da wani, na baku misali. Ana Amurka yanda kamar mu yanzu esprit kin muka ta yanzu irin wannan in na gan shi zai bani mamaki. Me zai kai ni ma in ta yi in riƙa wani irin ƙasashen mu ka je gurin irin waɗannan mutanen waɗannan? Ni a duniya ba wanda na tsana kamar mutum mai rena mutane, arrogant, mai rena mutane. Saboda wani matsayi da gare ka, ka rena mutane. To a wannan kuma rauni ne na imani da rashin fahimtar addini, duka shi kamu wannan. Shi yasa nace a cikin refondation muna da dogo tahiya. Changement d'esprit kin nan ya zami, changement de mentalité. Comment on va combattre ces fléaux là dans nos administrations? Comment on va les combattre? Wannan abu ne babban wanda ya kamata mu combattre.
Ka san ba wai an baka wai wani responsibility ba da saura shi zai sa kai kuma kare na mutane. Kai kuma na ƙasa, ba wai dan an ce ba yanzu ana tahiya kaza, kowa iya da wannan, kai kuma ka ce kare na sama. Kowa ya san matsayin shi, kowa ya respectan kowa. A nan irin wannan ƙasashen haka ne, matsayi bai sa kare na wani wanda bai da matsayi. Duk inda ka tafi, in wani service kake nema, wallahi avec sourire za a yi a kirkinka. In CEO ne na kamfanin, shine CEO, shine director general da sauransu, da gudu zai tarye ka ma, sai ya iya ma ɗaukan kujera ya baka zamna. To shine wayewa. Amma mu mutanen mu, da sunan dan bariki ne, shi dan boko ne, amma dan kauye ne, jahili kawai. Kawai an zo shi iya daga katon hanci, shi DG ne, shi wata tsiya ce, shi waye, kaza kaza ne, ko ba iya ganin shi. To ya za a yi kai da kake tu es là pour servir les gens, kuma ka ce ka rihe ƙofar da za a ganka? Comment tu peux servir ces gens là? To wannan dole ne, il faut qu'il y ait changement de mentalité dans nos administrations, il faut qu'il y ait changement de mentalité. Wannan shine.